Assalamu alaikum jama'a. Wannan tasha taku mai farin jini tana farin cikin sanar da ku za ta fara ɗora shirinta mai suna Muryar Al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji wani rahoto muke ɗauke da shi a yau.
Assalamu alaikum masu kallon mu, yau ma ga mu cikin shirin nan na Roman Dimokuraɗiyya. Muna tare ne da Hajiya kuma uwa a gare mu wanda ta yi gwagwarmaya a cikin harkar. Kar mu cika ku dai da zancen namu, waƙa a bakin mai ita. To, salamu alaikum Hajiya, gare ki.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna yau Allah subhanahu wa ta'ala mamallakin komai da kowa godiya wanda ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka da SMTV suka ziyarce mu, za mu yi program da su akan dimokuraɗiyya.
Masu kallo za su so sanin sunanki.
Sunana Hajiya Zainab Garba na Rabi.
Menene ya ja, wace ce Hajiya Zainab?
An haife ni a garin Narabi, na yi primary school ɗina a garin Narabi Primary School. Na yi Government Junior Secondary School ta Fulani, na yi WTC na Borno, na yi NCE ɗina, sannan yanzu haka ina degree program ɗina, ba don COVID-19 ba da na karɓi certificate ɗina. To ni before ni malamar makaranta ne, na yi teaching. A process way na teaching ɗina, na yi headmistress, na yi assistant headmistress kafin sai na headmistress yanzu. To daga headmistress kuma, da yake ina yin siyasa, mai girma gwamnan jihar Bauchi sai bani sakatariyar ƙaramar hukumar Turu. Yanzu seat ina da nake, ni ne sakatariyar ƙaramar hukumar Turu presently yanzu.
Menene ya ja ra'ayinki har kika faɗa siyasa?
Abin da ya ja ra'ayina na faɗa siyasa, na faɗa siyasa ina jin ina da shekara 20 da na shiga siyasa. Na shiga ne saboda a dama da ni, a yi gwagwarmaya da ni, mata su san 'yancinsu kuma su san me suke yi. Kuma dukkan al'umma na duniya gaba ɗaya, ginshiƙin gishirin zaman duniya su ne al'umma, kuma yana tafiya ne ga jinsin mata. Mata mu ne uwa, mu ne iyaye, mu ne malaman makaranta, mu ne counselors, mu ne mentor, mu ne mentees, mu ne guidance, kuma mu ne uwa masu haƙuri, masu ɗaukan ciki. Idan uwa za ta iya haƙuri ta ɗauki ciki wata 9 ta haifi ɗa, to ban ga abin da uwa zai gagare ta a duniya ba. Za ta iya komai in dai bai saɓa shari'a ba. Shi yasa na shiga siyasa a dama da ni, kuma an dama da ni a siyasa. Alhamdulillahi, ina cikinta kuma yanzu muna kan yi, kuma ina kira ga 'yan baya, tunda yanzu lokacin yana ta tafiya, su ma su fito su taka rawa, amma akwai ƙaya.
Kin ce akwai ƙaya, akwai su reza, akwai, shin za ki iya fayyace mana?
Ƙayan su ne mazaje, suna gabanmu sosai, ba sa ba mu chance, ba sa ba mu dama. Duka parastatal na duniya, duka aspect of life na duniya, maza ba sa ɗaga mana kafa ko daidai da second. Su ne ƙaya.
A matsayinki na mace uwa kuma jagora, wani irin ci gaba kika kawo mata?
Na kawo ci gaba da dama a Togo Local Government. A fanni da dama na kawo ci gaba. Na kawo mata mai girma, a matan mai girma gwamnan jihar Bauchi, a sanadiyya na, a sanadiyyan kuma siyasa da muke ciki, ta kawo mata abin more rayuwa da yawa. Ta kawo musu tuwo-tuwo, yin tuwo-tuwo suna yi, ta kawo musu tallafin injin, tallafin keken ɗinki, tallafi dai kala-kala. A sanadiyya na mata sun samu aikin gwamnati suna yi, wanda in ba don a gudu-gudu ba, ina da documents, ina da duk file ina da duk matan da na sama mata wani abu, ina compiling, ina ajiyewa. Na saka mata a siyasa da yawa, wasu sun samu kansu a woman leaders. Yanzu present woman leader da take kai yanzu, Allah sanadi ni ne na tsaye da ita, kuma ta samu, ita ce yanzu woman leader PDP. A dalili na aka kafa ex officio na mata suka sami shiga, saboda kundin tsarin mulki na jam'iyyar PDP ya tanadar mata a yi dama da su, a sa mata ex officio bibbiyu a wards, a sa su bibbiyu a local government. Kuma na taka rawa, kuma sun shiga wards ɗin wasunsu, wasu kuma an taka su a ward ɗin, wasu kuma sun samu sun shiga a local government. Yanzu muna da ex officio mata guda biyu, first in history, ba a taɓa ba. To gashi an yi wannan, na gode wa Allah. Ex officio na local government ɗina, na wards ɗina yanzu presently wanda take kai ma, dalilin Allah ne ba ta kuma sanadina.
Na sama wa mata abubuwa da yawa na more romon dimokuraɗiyya, kuma na wayar musu da kai. Ta sanadina mata sun shiga siyasa da yawa a Toro, sun san meye siyasa take ciki, me ta ƙunsa, kuma meye dalilin yinta wa 'ya'ya mata.
Kina ganin mace za ta iya shugabancin ƙasar nan, ko dai abin ya fi ƙarfinta?
Mace ba za ta iya shugabancin ƙasa ba, za ta iya shugabancin ƙasa ba, saboda addinin. Duk abin da za ka yi, ka dinga tuna lahira. Za mu iya komawa yanzu yanzu gaban Allah. Mu wakilci ne aka ce mana mu yi, ba shugabanci ba, wakilci ne. Amma ba don takarda, ba don duka divine books of Allah ya bijiro a haka ba, da mace za ta iya shugabancin ƙasa. Amma muna yi da limitations, saboda mu wakilci aka ce mu yi, ba a ce mu yi shugabanci ba. Za ki iya State House of Assembly, za ki iya kansila, za ki iya sanata, zan iya wannan kujerar nawa da nake na secretaryship ɗin nan, wakili ne. Za a iya bani sole administrator na local government don iya riƙewa, amma zaɓaɓɓe a zaɓe ki. Kin ga shugaban ƙasa zaɓe ne, chairman ɗin local government zaɓe ne, amma za a iya ban sole administrator, zan iya riƙewa. To mu muna bin according to abin da religion ɗinmu ya tanada mana ne, ba ma yin siyasa haka kai a tsaye. Amma in ba dan addini da ya tanada ba, mace za ta iya yin shugabancin ƙasa. Saboda me? Muna da tausayi. Duk abin da mace ta samu, wallahi daga al'umma sai al'umma. Maza ba zan ce duka ba, tunda tun da aka kafa duniya maza ne suke shugabanci. Wasu za su yi daidai, wasu kuma za su raba da wasu matan daban a can, ko wanda kuka yi wahala domin su ma ba su san da ku ba. Amma mace idan ta samu abu, Allah Allah take, she is eager, tana ganin maƙwabtanta, abokanan zamanta, 'yan uwanta. Dan ni yanzu kamar idan an ban kaya, ko gidana ma bana kawo. Akwai gidan da nake ajiyewa a Toro, mu tara jama'ar Toro gaba ɗaya, a ce a raba, kowa ta ɗauka ta kai anguwanta, ta kai gidanta, ta raba al'ummanta. To amma maza waɗansu za su iya diverting kayan ma su kai shago su sayar, su je su sai da shi, a dawo a dinga ce kai tur da dimokuraɗiyyar nan, me ake more roman? Amma da za a ba wa mace ta ɗan riƙe wani abu kaɗan. Yanzu kamar zan iya ba da history, akwai wanda suka riƙe sole administrator a Toro Local Government, mata guda biyu. Akwai Jamima Hassan, akwai Naomi. To Naomi ne ita ta yi katangan secretariat. Ok, Jamima Hassan ita ta yi katangan secretariat, Naomi Hassan kuma ta yi stadium ɗin Toron nan. To kun ga aikin mata, idan aka ba su sole ko aka ba su wani abu na wakilci, za su taka rawa. Amma shugabanci ne gaskiya baya kanmu. Amma duk abin da Allah ya yi mana, duk abin da muke ɗin nan, tun ran gini tun ran zane, baka isa ka wuce ƙaddaranka ba. Duk abin da kuka muke ɗin nan a cikin ƙaddarar rayuwar mu, Allah Ubangiji ya bujuro mana, ya ce za mu yi, kuma insha Allah zai dafa mana, zai haskaka mana, zai ba mu haske da za mu wuce waɗannan sartsan da na faɗa, da kwalban da na faɗa, da ƙayan nan da na faɗa a baya. Kuma dukkan maza da muka fito da muke yin wannan abun, su mara mana baya, su ɗaga mu, su tabbatar da cewa akwai wani contribution ɗin da mu ma za mu bayar, tunda mu al'umma ne, 'yan adam ne, Allah ne ya halicce mu, ya kamata a dama da mu.
Mafi yawan mutane ba su san me ake kira siyasa ba. Shin ko za mu iya sanin mecece siyasa?
Siyasa sana'a ce, wanda yadda mai tumatir zai kasa ya sayar, yadda Dangote yake safara ya sayar da kayansa, yadda mai trader zai je ya sayar da kaya a kasuwa, haka siyasa take. Kuma siyasa is part of life, is part of religion, yana cikin rayuwarmu. Amma waɗansu ne suka mai da shi siyasa, suka canja shi ya zamanto tsiya. Ba tsiya ba ne. Siyasa free ne, freedom ne na ɗan adam. Lokacin da muka sami mulkin kai 1960, iyayenmu suka ba mu tarihi, mun ƙwato, an ba mu 'yancin kai. Sarauniyar Ingila ta ba mu 'yancin kanmu ne domin mu baƙaƙe mu san meye duniya ma take ciki gaba ɗaya. Ta fannin menene? Ta wannan fannin dimokuraɗiyya, free and fair. Yawwa, mu tabbatar da cewa muna da 'yanci. Ai da bayi ne mu, an mai da mu a ƙangin bauta. To amma da siyasa ta zo, sai ta nuna mana akan cewa ɗan adam ba bawa ba ne. Ɗan adam Allah ya halicce shi yana da daraja, mafificin halitta ne mu. To shi yasa siyasa idan ka shiga cikinta, ka taka rawa a fannin siyasa, ba ka mai da ita ta zama tsiya ba. Yadda ake gudun ta take zama tsiya, a baka saƙo baka isar da saƙon inda ta ya kamata ka wanzar da ita ba, ka karkatar da saƙon ka tafi da ita. Za a ku zo ku dinga ma mutane ƙarya a gidajensu su zaɓe ku. Bayan sun zaɓe ku, idan lokacin da suka zo suna so su more romon da canja gidajenku, za ku canja duka wayoyin layoyin wayoyinku, lambobinku, ku canja located area ku, ku koma Abuja inda ba za a iya bin ku ba.
Idan aka bi ku, akwai police dog, akwai gateman, questioning, a dinga tambayan ka questions wanda ko a lahira ba za a iya maka wannan tambayan ba. Bayan lokacin da yake neman siyasan ya kaskantar da kanshi, ya zo ya gaya wa al'umma, "Idan kuka zaɓe ni, zan muku alpha and omega." Wallahi akwai ranan tambaya, ranan da baka isa ka kauce wa Allah abin da ka sa ɗan adam bayi suka mai da su bayi suka zaɓe ka ba. To siyasa abu ne mai kyau wanda a constituency ɗinka akwai constituency allowances wanda ake bayarwa daga federal, apart from your salary za a baka constituency allowances. Nawa ake ba su? Yanzu ai duniya ta dawo tafin hannu. Idan kuka googling za ku ga nawa ake ba dan majalisar tarayya, nawa ake ba dan majalisar jiha, nawa ake bawa, ake ba su zo su yi constituency allowances sun su. Ba za su yi ba. Yanzu a gwamnatin nan za a dinga ganin kamar muna da nakasu. Ƙaura ne shi kaɗai yake aiki wa al'umma, shi kaɗai ne, shi ne hanya, shi ne ruwa, shi ne wuta, shi ne makarantu. Makarantu nawa ya a Toro? Yanzu ga hanyar nan da ya na Gumau ya tafi har ya wuce, zai tafi Rishi, ya tafi Tama. Ga wannan hanyar ya ɗauko shi daga nan Rimi ya wuce har Dass. To irin wannan roman demokradiyyar ake so a more, sai a gane me siyasa take ciki. Yanzu ya yi makarantun primary school, duk inda makarantun primary school suke zaka ga ginin Ƙaura a ciki. To dama talaka yana neman me? Ilimi yake nema ya ba 'ya'yansa a cikin sauƙi. To irin wannan ake nema, ba kawai idan an zaɓe ka ba sai a je try again later, ɗif ka tafi. Yanzu suna nan suna ta rally, suna ta hauka, suna ta dawowa, ai da su nemi mutane. Jama'a bayan Allah, kanku ya waye, gari ya waye muku. Me yasa kudu ta ci gaba ne? Kudu ta ci gaba, za ta zaunar da ɗanta ne ta tambaye shi, "Idan mun zaɓe ka, me za ka mana?" A'a, to da a baya ma me ka yi? Me ka yi wa? Ka ɗauki 'ya'ya aiki nawa? Ka taimaki anguwanku yaya? An samu ruwa? Wani abu na raɗaɗi, ka rage wa mutane raɗaɗin talauci da wani abu kafin su zaɓe ka? Kuma da alƙawari, concrete agreement za ka rubuta a sa hannu, idan na ci zan muku kaza, zan muku kaza. Amma har yanzu bai iso arewa ba. Idan aka yi rally, aka bamu na Maggi, aka bamu na gishiri, aka bamu na Omo, shi kenan sai mu ce wai mu muna siyasa. To mun zagi siyasa, ba mu san amfaninta ba. Siyasa abu ce mai kyau wanda ɗan adam zai more ta ko'ina. Ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da cewa Allah zai tambaye ku ranar lahira. Wallahi duk abin da ka yi will account for it. Allah zai tambaye ka. Ka yi ƙarya, ka yi cuta, an zaɓe ka, ba ka yi irin yadda su Ƙaura suke yi ba. Ka yi irin yadda su Ƙaura suke yi kafin nan a gane me demokradiyya take ciki. Amma irin wanda ba zan kakkama sunansu ba, me aka gane? Me aka gane a demokradiyya? Shi yasa ake zagin siyasa, a ce siyasa tsiya. Siyasa ba tsiya ba ce, siyasa abu ne mai kyau. Mulkin soja da suka mana lokacin sun taka mu, sun mai da mu bayi. Amma siyasa ba ta mayar da ɗan adam ya zama bawa, takan nuna masa ne hanyar da zai iya karɓi 'yancinsa. Yanzu mun gode wa Allah akwai social media da irin waɗannan gidajen TV, SMTV ɗin nan da suke wayarwa al'umma kai su san meye siyasa. Ku dinga shiga ƙauyuka kuna zaƙulowa mutane suna faɗan damuwoyinsu, kar su je su dinga zaɓen tumun dare. Yanzu siyasa ta zo, sauran wata 4 za a yi zaɓe. Kar ku je ku zaɓi mutumin da zai zo ya gudu Abuja. Ko kuma mu 'yan arewa ba mu da hankali da hangen da za mu je Abuja mu samo shi. In 'yan kudu ne sun je sun samo shi, sun jawo shi, sun dawo da shi har gida. Mu muna da tawakkali da tawali'u, ya mu ce mun bar wa Allah. To a mun bar wa Allah, ga 'ya'yanmu suna wahala, muna jefa su a cikin wahala.
Yaya batun riƙe wani matsayi a siyasa?
Batun riƙe wani matsayi a siyasa ba abu ne so easy ba, ba abu ne mai sauƙi ba. Abu ne wanda wallahi akwai wahala a cikin ta da yawa in ke mace ce. Amma ba ma sarewa, ba ma karya, saboda Allah na nan. Koman mu muna sawa Allah. Ni yanzu da aka bani sakatariyar ƙaramar hukumar Toro ɗin nan, ina sakatariyar ɗin, na yi karo da challenges mai dama. Mu 20 ne, akwai councillors guda 17, akwai deputy 18, chairman 19, ni kaɗai ne a cikinsu. So na encountering a lot of challenges sosai na samu ta ko ina kawai na samu challenges, amma it's part of life. Idan baka samu takura an nuna maka irin wannan ba, ba za ka ci gaba ba. Ina kira ga mata, idan sun tsinci kansu a position irin namun nan, su zama masu dauriya, su zama masu juriya, saboda su kafa legacy, su bar legacy a baya wanda 'ya'ya mata idan za su zo su yi, za a ce, "A ai da aka ba wancan mata sare ta gagara." To insha Allah ba za mu sare ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk matan da aka bata muƙami, Allah ka dafa mata.
Allah ka wuce mata gaba. Allah ka zama kai ne fitilan da ka haskaka mata, ka ba ta juriya da dauriya yadda za ta daure da dukkan wasu hazard ɗin da za ta shiga, da wasu difficulties ɗin da za ta shiga, da wani tuntuɓe da za ta yi. Allah ka wuce mata gaba, ka zama mata haske. Ni na yi haƙuri kuma na ga nasara. Ina son 'yan bayana ku biyo bayana, ku yi haƙuri kuma ku cimma burin nan nawa da yanzu nake gaba.
Ranki ya daɗe, kamar yadda ya zama al'ada a ƙasar nan wajen amfani da addini cikin siyasa, shin kina ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido?
Zai haifar da ɗa mai ido, saboda duk abin da muke a duniyar nan muna hangen lahira, muna hangen lahira. Ba wani first priority ɗinmu a duniyar nan da ya wuce lahiranmu, babu. Zai haifar da ɗa mai ido. Haƙuri za mu yi ta yi, za a yi ta ba mu wakilcin haka kamar inda aka bani. Dan ni a baya ma na contesting, na fito chairmanship na Toro Local Government, muka scaling mu biyu da Alhaji Adamu Ɗan Yaro Geji da ni. Na fito a PDP kuma na gode wa Allah na samu goyon baya a Toro Local Government. Zai haifar da ɗa mai ido idan muka sa Allah a gaba, muka duba lahiran nan ita ce a gabanmu. Idan aka baka wakilci, ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah, ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah. Idan baka yi tsakaninka da Allah ba, abubuwan da zaka zo da karan kanka zaka zo ka ce ko an baka ma mukamin gaba, ba za ka karɓa ba.
Shin da gaske ne kamar yadda ake faɗa sai kana da ubangida a siyasa za ka yi takara?
Eh to, siyasar ta dawo haka. Siyasar a yanzu ta dawo haka. Amma mu ubangidanmu Allah da kuma jam'iyyar fatinmu da muke ciki, sai yanzu na uku da muka samu Ƙauran Bauchi ta zama ubangidanmu. Domin Ƙaura ne ya zo Bauchi State ya ba wa mata kujera da yawa. Mata mun samu kujera da yawa. Na samu ƙaramar hukumar, sakatariyar ƙaramar hukumar Toro. Akwai kwamishiniya ma yanzu da ya ba wa Zainab Baba Takko, ta zama kwamishiniya. Da tana meat and meat factory na 'yan tuwo-tuwo, yanzu ya cire ta ya bata kwamishinership. Yanzu presently bai fi wata ɗaya ba aka bata kwamishina. Ya ba da kwamishina, ya ba da advisors ɗinsa mata da yawa, mata da yawa a Bauchi, irin su Abu Edi Rufa'i, irin su Comfort Audu, irin su Bariska, duka ya ba su. Ga su nan ya ba su advisors. Akwai parastatal a cikin Bauchi wanda ya jejjefa mata. Akwai kamar General Hospital nan gurin na Bauchi, in charge ɗin gurin mace ce. Akwai abubuwa da yawa wanda time ba zai warranting mun in fafaɗa muku abubuwan da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ba wa mata ba. Ya ce su fito a dama da mu. Lokacin da na fita takara, ticket ɗinmu free ne, ticket, free ticket ya bani. Sai wa'yansu abubuwan tax, tax, tax ɗin da na bibbiya wanda ba yawa. Ko yanzu idan mace za ta fito a Bauchi, a gwamnan mu yana ba da free ticket ne. Yanzu takarar da aka yi na State House of Assembly da su reps da komai ɗin nan, ya ba mu ticket kyauta. Ya ce duk mata idan za ta fito, ta fito, ticket kyauta ne zai mara mata baya. Allah ya yawaita mana irin su mai girma gwamnan jihar Bauchi. Allah ya taimake shi, ya dafa masa. Da shi da uwar gidansa suna son mata, su suka ɗaɗɗaure mana baya. Appointment da yawa, kwanan nan ma da appointment ya fito, mata da yawa sun samu. Yanzu ma ambition ɗin shi da zeal ɗin shi a gaba ma zai sake ba wa mata dama. To ina kira ga mata su fito su taka rawa, su kuma zamanto adilai masu gaskiya. Dama muna da rauni, to mu ci gaba da raunin da Allah ya ba mu, shi zai kai mu ga mafita, ya kai mu ga gaci. Domin idan ka zamanto mai tsatsauran ra'ayi da yawa, an san akwai quality na leadership, akwai autocrat, akwai kuma democrat. To ka zamanto mai autocrat, ka zamanto mai democrat. Autocrat shine wurin da za ka taka ka nuna power and authority, ka nuna wa al'umma kana da wannan power ɗin. Democrat ko kuma ka zamanto mai softness, kar ka zamanto mutane su zo ka kore su, kana blackmailing ɗinsu, kana ɓata su, kana gaggaya musu maganganu. Autocrat ne. Demokradiyya kuma baya tafiya da autocrat, yana tafiya da democrat ne. Sanyi da taushi da laushi da kuma tattausa jama'a. To idan haka ta samu a gare ku mata, ku zamanto ku ɗauko democrat ba autocrat ba.
Shin da gaske ne siyasar ƙasar nan dole sai da kuɗi za ka yi takara, ba a duba cancanta?
Da gaske haka ike tambayan nan. Siyasar ƙasar Najeriya ba a duba cancanta. Magana ne na kuɗi, maganan cancanta ya ƙare tun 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 tun. Da cancanta ne, da ba mu sha wannan wahalar da muke ciki yanzu ba. Idan kana da kuɗi, ka fito da kuɗinka ka miƙa a zaɓe ka. A siyasa irin ta Bauchi, ina son ta. Bauchi suna kamanta cancanta. Ai in kuɗi ne, da ba a kada gwamnan da yake kai ba, MA. Yana da kuɗi a hannunsa kuma yana da mulki. Amma lokacin da ya zo sai aka dubi cancanta. Bauchi tana ɗan kamanta wannan.
Sai aka zaɓi mai girma gwamnan jihar Bauchi ne yanzu, Ƙauran Bauchi, aka zaɓe shi aka bashi. To da kuɗi yana yi da ba a kada shi ba, sai suka zaɓi cancanta. A arewa ina jinjina wa Bauchi, Bauchi suna kamanta cancanta. Amma siyasa ta juyo yanzu sai kana da kuɗi, idan baka da kuɗi ma ba za ka fito ba. Akwai mutumin da ya ce wai yanzu yana da yayi budgeting, yana da 30 miliyan naira a ƙasa zai fito siyasa. Da aka fito aka buga billboard na 30 miliyan ɗin aka cinye, ya ce haka siyasar take. To in ba mai kuɗi ba, yaya za a yi a ce ka fito an buga maka billboard na 30 miliyan? Akwai 'yan babakere da wawura suka wawuri nasu, aka ɗan saka masa ɗan billboard ɗin, kansa ya kulle. To saboda haka siyasa gaskiya ina kira sai da kuɗi. Abin da yake sare mata da matasa ba sa iya siyasa kenan. Yara matasan mu ƙananan yara ne yanzu suke tasowa, ba su da komai a rayuwansu, ba su iya komai ba. Yanzu youth leader mu na PDP da aka bashi, wallahi opportunity ne da taimakon Ubangiji, da bai isa ya reaching wannan stage ba. Mun kuma mata abin da muke samun naƙasu ake mai da mu baya, ba mu da kuɗi. Mace ba ta da kuɗi, kuɗinta shine buƙatan yaranta da al'ummanta da mijinta. Ba mu da kuɗi. To gaskiya siyasa in za ka yi sai da kuɗi, don ko buga posters ma yana needing komai dai kawai na siyasa kuɗi ne.
Wani irin nasarori jam'iyyar ku ta PDP ta yi cikin al'umma?
Wallahi alhamdulillah ala kulli halin, mun gode wa Allah. PDP ta samu nasara da yawa. Zan fara daga kan Ma'azu, lokacin da na shiga siyasa kenan. Ma'azu har yanzu titin nan na Bauchi, a nan arewa titin da ake ikirari da shi na Bauchi State ne. Lokacin siyasa ne, jam'iyyar PDP ne ta kawo. Ma'azu ne ya yi wannan titin. Ubangidan shi Obasanjo ya je roƙa, irinsa muke so, ya roƙa, gashi nan yanzu ana ta morewa. Yuguda lokacin shi ya yi airport, gashi nan Bauchi, da ba filin jirgi, PDP ne. Yanzu ana landing, ana tashi, mahajjata sun tashi wannan shekaran a Bauchi State aka tashi. Filin jirgin nan ba zan ƙirga duka ba, amma filin jirgin nan na Bauchi PDP ne ta yi, Yuguda ne ya kawo. Ga asibiti na nan na Bakas, da Bakas yana nan babban fili ne aka tsaga aka yi asibiti, Yuguda ne ya kawo equipment, heavy equipment ɗin, well equipped ya kawo wurin, wanda da idan muna da tests irin wannan mun je Ibadan, Maiduguri, Kano, mu je irin wannan big cities ɗin. To yanzu idan ka je Bauchi, wannan asibitin na cikin Bakas ɗin nan akwai equipment wanda za a maka test ɗin da ba sai ka je wani guri ba. PDP ne ta kawo. Sai uwa uba, yanzu Ƙaura a shekara ɗaya ya yi makarantu a duk Bauchi State, inda bai taɓa ya yi makarantar primary school ba kaɗan ne. Gashi nan overhead tank na ruwa wanda ya gashi nan kana tafiya Bauchi, kana wuce Zaranda Hotel kaɗan zaka gan shi akan tudu yana nan. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ne ya yi, ya ajiye shi a wannan gurin wanda zai wadata Bauchi da ruwa gaba ɗaya. Ga titi, irin su titin Bakaro, irin su titin gasu nan dai, titin nan ma na Muda Lawal ya ɓare su, titin can Jahun ya ɓare su, ya yi tituna da yawa a shekara ɗaya. Yanzu ya dawo, idan ka je Katagum ka ga irin aikin da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya zuba a Katagum, ba za ka ce a shekara ɗaya ba ne. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi wannan. Gashi ya dawo nan local government ɗina zan taɓa, ya mana hanya da na faɗa a baya, ya mana titi daga Rimi zuwa Dass. Abin da yake damun mu, akwai 'yan kasuwa da yawa da suke da harkokin kasuwa ba hanya. Ya mana na wannan Lame da na nan na hanyar Dass da ya haɗa ward guda uku, ya haɗa Tulai, ya haɗa Falama, ya haɗa Mara, duk a wannan hanya da su samu gurin da za su fito da kayan gona. Nan kuma hanyar da ya ɗauka daga Gumau ya dire har Tama, a nan gurin akwai ward guda bakwai. Akwai Wonu South, akwai Wonu North, akwai Lame, akwai Badiko, akwai Zalau, akwai Rahama, akwai Rishi. Ya haɗa su dukkansu gaba ɗaya a nan gurin, ya musu wannan titin wanda za su iya fitowa da kayayyakinsu. To romon dimokuraɗiyya na jam'iyyar PDP mun yi, mun kuma muna gani, kuma muna kan yi. Muna roƙo wanda zai sake zuwa, Allah ya ƙara yawaita mana da su. Idan muka samu 'yan majalisa wanda za su taimaka mishi, shi bishiya ne ƙwaya ɗaya baya da reshe. To idan ya samu reshe suka taya shi ayyukan da za a yi wa jihar Bauchi, ba wannan labarin za mu yi ba. Akwai ayyuka da yawa wanda a shekara ɗaya mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi, ya fi wasted 4 years ɗin da aka yi a baya ba a yi wa gwamnati komai ba. Kilomita guda 5 kawai shugaban ƙasa ya bayar, states yi ba su iya yi ba. To amma da ya zo shi ya wuce ma kilomita 5 ɗin daga cikin gari zuwa bakin hanya. Ya wuce, ya yi, ya tisa, ya ƙara. Ba abin da mai girma gwamnan jihar Bauchi bai yi wa Bauchi State ba.
Da wani ƙuduri ga al'ummar yankinki?
Ina da ƙuduri da buri wa al'umman yankina. Idan Allah ya bani dama, wannan daman da ya bani na gode.
Idan Allah ya ƙara bani dama wanda ya fi haka, ina da ƙuduri da buri wa al'umman yanki na gaba ɗaya, more especially mata, suna bani tausayi ƙwarai da gaske. Ina da ƙudurin burin da zan ɗaga mata, zan empower mata, zan samu duk abin da zan samu wanda zan taimaka wa mata, zan ɗaga mata, mata da matasa su nake jin tausayi a al'umma. Saboda idan ka taimaki mace, let's say ka ɗauki 10,000 ka ba wa mace, wallahi ba za ta kashe shi ta hanyar banza ba. Za ta utilizing 10,000 nan wanda zai kawo mata wani 10,000 da za ta biya 'ya'yanta kuɗin makaranta. Mijinta ma zai more wani abu tun da ko magi da gishiri da sabulu ta saya. Ni ina da burin ina son ɗaga mata. Allah ya taimake ni, ya dafa min, ya bani abin da zan empowering mata, in empowering matasa, mu kafa wani matashi guda ɗaya wanda zai taimake mu, mu mara mana baya, mu haɗa kafaɗa da kafaɗa da shi, mu kawo Toro Local Government ci gaba. Sannan kuma akwai wani tambayan da ita 'yar jaridan ta mun a baya akan maganar shaye-shayen mata. Wannan abu yana damuna. Ya kamata ma muna ta bita da workshops a baya, mu ƙara abin, mu widening ɗin shi.
Abin tambayan shine, za ki ga shaye-shayen yanzu ba ga matan aure ba, ba ga 'yan mata ba, sannan ba ga zaurawa ba.
To, ina kira ga mata 'yan uwana, da na yi shaye-shaye da ban kai haka ba. Kamala Harris, mataimakiyar shugaban ƙasar Amerika, da ta yi shaye-shaye da bata kai haka ba. Deputy gwamnan Kaduna, da ta yi shaye-shaye da bata kai haka ba. Akwai manya-manyan mata da na ce muku SA da PA wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi yake ba su, ba mace 'yar shaye-shaye. Idan za ki yi shaye-shaye al'umma, kin kashe rayuwanki, kin kashe al'ummarki, kin kashe kanki. Kuma mace guda ɗaya ita ce ginshiƙin gishirin zaman duniya wanda za ta yaɗa al'umma da yawa. To ya za a yi ki shiga shaye-shaye? Ya za ki yi mace mai ɗaukan ciki? Wane tarbiyya ke kike da shi? Duk mazan nan da kuka ga suke ruɗin ku su kai ku hotel su ba ku shaye-shaye su kai su ku sha, ba za su aure ku ba. Za su using ɗinku ne su dumping ɗinku aside. Duk namiji yana so ya auri mace ta gari wanda za ta ba shi 'ya'ya na gari, wanda zai raya zuri'a na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya ce zai alfahari da al'umma sa ranar tashin kiyama, al'umman fa na gari. To a wurin ina ne ake samun al'ummar ta gari? A jikin 'ya mace ta gari. Ina kira gare ki, matan aure a cikin gida su dinga turawa ana kawo musu shaye-shaye suna sha saboda taurin kai da zarmewa da kwaɗayi na duniya. Wallahi ki tabbatar da cewa kina ɓata kanki ne, kina ɓata al'ummarki, kuma akwai ranar tambaya tunda kina da aure, kina ƙarƙashin wani. Ke kuma mace da duniya take ɗiban ki, kika ga kina da kyau, kina da kyau, baiwan da Allah ya miki, kar ki zagi baiwan nan. Dan akwai wata matan da ita baiwanta kyau ne, ita kuma wata matan baiwa ne Allah ya mata a ɓoye amma bai bata kyau ɗin ba. To ke da kike da kyau ɗin, maimakon ki amfani da kyanki ki fito da yara na gari kyawawa wanda za a yi alfahari da su, sai ki dinga shaye-shaye. Bai wuce wannan ba, akwai mata da muke ganin su wanda suna gani mata za su fita su sa hijabi a gaban mahaifinsu.
Akwai inda na ji kina ta yabon Ƙaura, shin shi kaɗai ke aiki ne ko kuma ya abin yake?
Alal haƙiƙa gaya yabon gwani ya zama dole. Da bai yi ba za mu faɗa, mu 'yan siyasa ne, ba a rufe mana bakinmu. Kuma ba wai don ya ban, ai a lokacin a mai girma gwamnan jihar Bauchi Mu'azu bai ban matsayi ba, amma na faɗa aikinsa, ga titi yana wucewa akai har yanzu ana morewa titin Mu'azu. Lokacin Yuguda bai ban matsayi ba, amma na faɗa aikin shi na airport da ya yi da kuma aikin asibiti da ya yi, ya kawo well equipment da ya saka wanda yake rage mana raɗaɗi a Bauchi, ba sai mun je neighboring state muna thesis ba. To yabon gwani ya zama dole. Ƙaura ba wai don ya bani matsayi ba, a'a, abubuwan da yake ne da baya yi za mu fita mu faɗa saboda me kar ya ɓata mana jam'iyya. Amma irinsu Allah ka yawaita mana da irinsu, Ƙaura da matarsa ba su da ƙyashi, ba su da hassada. Ta empowering mutane, yanzu ma ta buɗe mana skill training acquisition a ƙarƙashin Almuhibba, ta kawo kekunan ɗinki yana nan a Toro. Ta buɗe gurin da za a dinga yi wa mata training, idan an yaye su ita ta san abin da za ta dinga ba su. Sannan kuma shi Ƙauran da karan kansa baya bacci. Ina ne ya kwana al'ummansa, ina zai tashi al'ummansa, ina ya waye gari al'ummansa, yaya zai ya kawo Bauchi ci gaba, yaya zai yi Bauchi ta tashi ta zama sauran states, domin muna da ƙalubale a Bauchi State. Ba baya da sun yi za mu faɗa, mu ba ruwanmu, Bauchi muke so ta ci gaba. A yawancin na ce maka akwai wasted 4 years da aka yi.
Kilomitan titi da aka bayar kilomita 5, har aka sauka ɗaya lane ɗin aka yi, ba ɗaya gefen ba. Wannan ba ƙarya ba ne, ni ba na ƙarya saboda media ne, duk duniya za a gani. Ya kamata ka faɗi gaskiya abin da ya faru. Amma daga zuwan shi a one year, na ƙirga miki abubuwan da ya yi wa jihar Bauchi da yawa. Second year ɗin shi yanzu da ya shiga, sai ya ɗora, ya ci gaba, ya ƙara. To yanzu yana cin gaba ne, yana tafiya. Su karan kansu 'yan Bauchi sun shaida. Da bai musu ba, da yanzu sun fara jifan shi, sun fara zagin shi. Ƙaura bai taɓa fita ya tafi wani guri aka jefe shi ko aka mishi ihu akan ba ma so ko ba ma yi ba. Demokaradiyyar Arewa yana farawa daga Bauchi State ne. Don gaba ɗaya ma demokaradiyyar Najeriya ma daga Bauchi ya fara. Sir Abubakar Tafawa Balewa da ya karɓo mu da 'yancin kanmu a wurin sarauniyar Ingila, ɗan ina ne? Ɗan Bauchi ne. Har yanzu wannan jijiyan tana tafiya a Bauchi State. Da bai yi ba, 'yan Bauchi daga ihu, duk ran da kuka ga aka jefi mutum aka mishi ihu, to bai yi wa Bauchi daidai ba. To Ƙaura ya yi, kuma yana kan yi, kuma ya ce ba zai gaji ba, kuma ba zai gajin ba. Allah kar ka gajiyar da shi, ka ba shi nasara da haske, ka haskaka masa. Kuma ba ma cika baki irin na can baya, mu ce in wani ka zo ka cuce mu, in ba wani ba ne ba zai cuci ƙasan nan ba. Wallahi babu. Allah baya son kishiya, baya wa Allah kishiya. Gwamnan jihar Bauchi bai isa wa al'umman Bauchi komai ba sai da dafawan Allah, sai da taimakon Allah. Muna roƙonka Allah Subhanahu Wata'ala, ka wuce mishi gaba, ka dafa masa, ka ba shi iko cika burin shi na wanda yake so wa al'ummar Bauchi. Sannan daga ƙarshe, daga ƙarshen ƙarshe, ina kira wa 'yan siyasa, yanzu siyasa ta ɓullo, wallahi kar ku zama mayaudara, maha'inta, wanda za ka cuci al'ummar ku. In kun cuce su, za ku ji daɗi a duniya, a lahira a ɗaure za mu tafi gaban Allah dukkan mu nan da muka riƙe muƙami. Adalcin mu ne zai warware mu. Ku kuma talakawa, dan Allah kar ku dinga siyasan omo, kar ku dinga siyasan sabulu, kar ku dinga siyasan gishiri, ku dinga siyasan 'yanci da sanin 'yancin ku. Ku dinga aunawa a aunin sikeli, wannan mutumin in mun zaɓe shi zai kai mu ga gaci, ko kuma shi yake so ya kai kanshi gaci? To ku dinga wannan lissafin, kuma tare da addu'a. Duk abin da aka yi addu'a a ciki, aka ce Allah ya haska, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya zama mana jagora, insha Allahu Allah zai haska kuma zai zama mana jagora, zai cire mana kitse a wuta, ya yawata mana, ya kawo mana shugabanni irin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, wanda za su taimaki Bauchi, su taimaki Toro Local Government, su cire mu daga ƙangin wannan talaucin nan da muke ciki. Ba su isa su cire mana ƙangin talauci ba, amma su rage mana raɗaɗin talauci ɗin, ɗan adam ya gane, ya san me ake ciki. To daga ƙarshen ƙarshe ina kira, kuma ina kira wa manya masu ruwa da tsaki su taimaki wannan TV wanda suke wayarwa al'umma kai, suke shiga lungu da saƙo, su dinga tallafawa irinsu. Ba ana tallafawa irinsu ba, talaka ba zai fito ya faɗi ra'ayinsa ba. Kuma 'yan adam da suke kallon mu, su za su jajin, su san wannan maganar da ake yi, su ne za su zama alƙalan kansu. Saboda menene? Su zaɓi mutumin da zai cire musu kitse a wuta. Kar ku zaɓi mutumin da ku zai cire muku kitsen, shi ya je ya raya gidansa, ya raya cikin gidansa kawai, ya bar mu al'umma muna hamma, muna masa Allah ya isa. Allah kai kai mu wannan. Ubangijin Allah ya taimake mu a ƙasar nan tamu ta Najeriya, ya kawo mana ɗauki, ya dafa mana, ya taimaki Arewa, ya kawo mana ɗauki, ya dafa mana, ya taimaki jihar mu ta Bauchi, ya kawo mana ɗauki, ya dafa mana, ya dafa Toro Local Government da al'umman da suke Najeriya gaba ɗaya. Na muku fata na alheri. Bisalam wasalam.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da uwa jigo Hajiya Zainab. To sai wani satin kuma insha Allahu za ku ji mu da wani sabon shirin a cikin shirinmu na Romon Dimokuraɗiyya. Ni Zainab Idris ke ce da ku bisalam.